أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 26 ga watan 1, 2025, daidai da 26 ga watan 7, 1446 hijira. Babul imama, babul limanci. Wa min shuruɗil imami, yana daga cikin sharuɗan limami, an ya kuna zakaran, ya kasance namiji ne, musliman, musulmi, aqilan, mai hankali, baligan, kuma baligi. Kaga duk wannan komai kowa ma zai iya ko? Zakaran, namiji, musliman, musulmi, aqilan, mai hankali, mai hankali, baligan, kuma baligi ko? Kaga kowa ma zai iya ko? Amma akwai sharaɗi guda ɗaya wanda kuma ba kowa ne zai iya ba, tunda ana so a ce liman namiji ne banda mace, musulmi ne banda arne ko? Arne zai ja sallah ne? Akilan, mai hankali ba taɓaɓɓe ba, baligan kuma baligi wanda ya mallaki hankalin kansa. To sharaɗi na ƙarshe ne aliman, kuma masani ne. To kaga anan he malamai kenan ko? Kowa ba zai iya ba sai dai malami. Shi ma malamin aliman bima la tasihhu salatu illa bihi, masani ne akan abin da sallah ba za ta yi ba sai da shi, ma'ana ya san sallah, ya san yadda zai gyara ta. Shine aliman, masani ne, bima la tasihhu salatu illa bihi, yana da sani akan abin da sallah ba ta ingantuwa sai da shi. Da meye da meye ba sallah ba ta yi ba sai da shi? Min qira'atin, ma'ana makaranci ne, ya iya karatun Alƙur'ani, ba sharaɗi ne a ce ya haddace ba ko? Ya iya abin da ya iya ko? Wa fiqhin, kuma ya san addini, ma'ana ya san sallar da farillanta da sunnoninta da mustahabanta. Kun gane ko? Shi malamin ya kasance yana da karatu kuma yana da ilimi na littattafa da zai iya gyara sallar in ta nemi ta karkace ko? Zai iya shan kanta. To wannan shine sharuɗan limanci da malam ya kawo a cikin wannan littafin na Ishmawi. Fa in iqtadaita, idan kai koyi bi imamin, da liman, kai ka tsaya a bayansa ka bihi sallah, thumma tabayyana laka, sannan sai labari ya fito fili cewa annahu kafirun, wannan limamin fa kafiri ne.
Kuna gane ko? Da kai sallah ya aka ce maka wannan malamin da ija ka sallah fa kafiri ne. Sallah ta yi? Eh? Eh. Kamar kai ne yanzu a ce ka zo an ce an yi lodin homa ɗin nan, an sa an cika lodi tsaf, sai kaga an ɗauko mutum an kinkima mutum, ka ce wannan fa, aka ce maka ai direban ne ya sha ya yi tatil ya kasa gudu, za ka higa? Eh? Akwai wani direba da ya zo a taha tun daga Wari ya ɗauko motar, sai da ya zo Jahun sai ya tsaya. A ba Jahun ba, na wajen kai, sai ya tsaya. Wai sai yake, sai aka ga kawai ya tsaya, ya je ya samu tayar gaba yana riƙe ta, yana riƙe ta. Aka ce me faru? Ya ce guduwa za ta yi, guduwa za ta nake riƙe ta. Saboda haka bayan an sauke na Aujara, sai fasinjan kuma suka shiga, kuma shi direban ya shiga, sannan ya tuka suka tafi. Na ce ni ba zan shiga ba gaskiya. Sai wani direba yake ce mu, ai malam ni shiga zan yi. Ya ce, na ce masa me yasa? Ya ce ai duk ƙwayarsa mota ta fi shi. Kuma in je na hau? In ce a ba hau ba. Yana hawa zai ware, kai ma za ka hau kenan.
Mun hau mana idan ka hau mota Yarbawa, ai ka hau ɗan giya da ka'ida da ma ya ta juya.
To Allah ya kiyaye. Au imra'atin, ko kuma aka ce ma ai wan limamin nan da ya ja ku sallah fa mace ce. Au kuntha mushkilu, ko kuma mata maza ne. Limamin da ya ja ku sallah ba namiji ba ne sak, ba mace ce sak ba, mata maza ne. Ana iya samun sa yanzu ko? Ce yana da al'aurar mace, yana da ta namiji, duk shi kaɗai cikin ikon Allah. To sai aka ce maka wannan mutumin fa mata maza ne. Au majnunun, ko mahaukaci ne. Au fasiqun, ko kuma aka ce wannan limamin fa fasiki ne. Bijarihatin, mana ya fito fili yana yi da gaɓoɓinsa. Au sabiyin, ko kuma yaro ne ɗan mutsitsi, lam ya bulug, bai balaga ba, lam ya bulug al-hul, bai balaga ba. Aw muhdisin, ko kuma aka ce wannan limamin da ya ja ku sallah bai alwala ba, haka kawai je tsaya ya ja ku. Ta'ammadal hadasu, kuma da ganganye sallar ba alwala ba tsarki, batalat salatuka, sallaka ta ɓaci, wa wajabat alaikal i'ada, wajibi ne ka saki. Kun gane ko? To kaga a Malikiya sun ce sallah bayan kafiri ba ta yi ba, mace ta ja ka sallah ba ta yi ba. To yanzu in mace ta ja ka sallah, ka higa bayan mace ka ce sallah kake? Eh? Ita ce a gaba, kai ne a baya, ga haidan a tsakaninku.
Ba na hana Ibro ba ya so ya yi.
Matar ta jaye sallah?
Wai ce zai yi masallacin Juma'a. Aka ce, eh, zai yi. Ya ce, to amma fa da sharaɗi. Aka ce yaya? Ya ce, ni fa mace sai ta limanci. Kai ba zai yi ba.
Ba dama bin niyya ba. Mace ta ja mutane sallah a gaba. Ne dan ci kawai. Au kuntha mushkili, ko kuma aka ce maka wannan mutumin mata maza ne. Au majnunun, ko taɓaɓɓe ne. To ai kafin a yi da sallah ma za ka gane.
Ne taɓaɓɓe ya ja ka ko? Aw fasiqun, ko kuma fasiki ne ka ja sallah, amma kuma malamai suna ganin wannan akwai fahim baki. Ka ja sallah, bayan kun yi aka ce ma wannan limamin fa mazinaci ne. To malam fa yana nufin wannan sallah ta kai ka sake ba ta yi ba. Wannan mutumin da ya ja ku sallah kaza ne. Eh, ya kake kallo na? Eh, to malam ya ce fasiki in ya ja ka sallah ba ta yi ba. To amma in haka ne ku sallar mutanen da ba ta yi, eh?
Tana da yawa wala. Tana da yawa. Ai za mu dariya da wala.
Eh.
Ruwa da da suke.
Ai za mu dariya da wala.
Eh, to ai dama malam ya ce da harɗi, idan aka ja ka baka san direban ba, kaga sallar ka ta yi kenan ko? In ka san direban ba, to sai dai ka sake sallah ko? In baka san direban ba ne shi kenan. In ka san direba, sake sallah.
Ai kuma zai wuya kana garin ku baka san direban ba.
Eh, gaskiya ne. Sai dai bakunta. Eh, gaskiya ne. Sai dai in a bakunta ka je, to za ka san wannan limamin baka san kowaye ba. To suka ce wannan bayanin da ya yi na cewa fasiki in ka bihi sallah, kuma fasikin da gaɓoɓinsa yana yi, da gaɓoɓinsa yake tafiya ya je yi fasikanci, to ba zai ja sallah ba. Ausabiyin, ko ƙaramin yaro, wasu kuma suna ganin sallar ƙaramin yaro ta yi. Wani yaro ya ja mutane sallah a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, lam yablugha al-hulma, hulmi bai kai, bai balaga ba. Shi yaron iyayensa ne suka je suka karɓo musulunci. To hi dama tun mutanen shekararsa hida shi, in mutanen Madina za su wuce fatake, he zo ya zauna idan gajin suna karatu, he ke haddacewa. To da suka je suka musulunta, mutanen garinsu da suka dawo, sai aka ce to wanda ya iya karatu a cikin ku ija ku sallah. Duk garin he aka rasa mai karatu, he wani yaro ɗan shekara 6. Sai aka ce to a ja abi, shi zai ja sallah kafin manyan su iyo. Akwai mun kankanta sa, ai shine babbatin da shine karatu.
Shi ne babba ya mala.
To shine wata mace ma ta zo ta tarar ana sallah din, to shi yaro ne, shi ba ruwansa kawai, sai ta ga duwawunsa a waje. Kaga yaro ne, shi ba ruwansa. Sai ta ce to wa'annan su rufe duwawun limamin nasu ma. Kaga alamar da yarin ta tabbata ko? To kaga tunda babu wanda ya iya sai hi heja. Amo da sun ta'ammadal hadasa, ko mutumin da yake mai hadasi da gangan ya yin alwalar, amma in ba da gangan ba ne, mantawa yayi ko janaba ce da shi alwala ya zo masallaci, sai da ya sallah, bayan ya sallah ya ga a janaba ce da shi, to zai je yi wanka shi kadai ya sake sallah, amma su sallah su ta yi.
Na'am.
Batala salatu, kamar ya ce sallah ka ta ɓaci. Tunda Malikiya muke karanta, sai mu ba a haka ko ba za mu ɗauko can mu ɗauko can yi mu rikirkita. Wajabat alayka al'ada, wajibi ne ka saki. Wa yustahabbu, kuma an so, kuna ji ko?
Na'am.
Salamatul a'da'i lil imami, ya kasance liman yana da kubutattun gaɓoɓi, ma'ana gaɓoɓinsa ko ina lafiya ƙalau yake, ba gurgu ba ne, ba makaho ba ne, ba kuturu ba ne, ba wata nakasa a tare da shi. Domin wa takrahu imamatul aqta'i, wanda yake mai yankakken hannu an hana ya ja sallah, musamman inda ana yanke hannu an yi sata, to mutanen da ba za su ja sallah ba kowa ya gane su.
Da ka gani ka san tsohon ɓarawo ne tunda an yanke mar hannu. Amma yanzu kaga baka san tsohon ba, baka san sabon ba, ko ba ka ba ne? Amma in aka yanke mar hannu, to kowa ya gani ya tabbatar cewa tsohon ɓarawo ne, yanke mar hannu aka yi. Kuma kaga ba zai taken jam'iyya ba, tunda hannun dama za a yanke. Kaga ai ba zai dungulmi ya tahi ya ce ya taken jam'iyya ba ko? Ai bai zama ko?
Ba dama.
A ce zai zo ya hau kan duro ya ce zai taken jam'iyya, ana ganin ya ɗaga hannun hagu, to wancan daman me ya same ta? Tunda ai dama ake ɗagawa ko?
Dama ke daga.
To in aka yanke wannan tafin hannun, kaga in ya ɗaga aka ga dungulmi a ce to wancan matsawan ɓarawo ne, ba mai zaɓarsa. In kuma ya ɗaga hannun hagu a ce to ah, ya ɗaga hannun hagu bayan dama ake ɗagawa in za a yi taken jam'iyya. Wal ashal, da kuma wanda yake mai shanyayyen hannu haka, mai wanda yake gefensa ya motsi, to shi ma wannan ba zai ja sallah ba. Amma in dai shi malam ne ya ce ba zai ja ba, amma zai iya ja, yankakken hannu zai iya ja, tunda aina ƙasar ba a zuci take ba ko? Inda ya iya karatu ya iya gyaran sallah zai iya yi. Wa sahibi salasi, da kuma mai yayyan fitsari. Wa sahibi salasi, wanda yake mai yayyan fitsari, shi ma ba zai ja sallah ba, tunda kaga ai yayyo yake fitsarin, bai tsaya ba, ya ɗan hiru ko? Wa sahibi salasi, da mai yayyan fitsari. Wa man bihi quruhu lissahihi, da wanda yake da gyambo ciwo kuma ya ja mutanen da suke su kuma lafiyayyu ne, yana warin miki, to ba zai ja mutane sallah ba.
Na'am.
Sahun ma in yana ruwa zai bata masallaci, tunda kafin ne bai kamata ya ja ba. An gane ko? Shi kuma yayyan fitsari dama kaga ai dole inda yana yi, Allah ya raba mu da wannan lalura. Da kuma wanda yake mai miki mai gyambo, shi ma haka. Wa imamatu man yukrahu, da kuma limancin wanda ba a so, mutane ba sa son sa, da ƙarfin tsaye aka kakaba musu shi, to shi ma an hana. An so a ce limamin mutanen masallacin suna son sa, shine wa imamatu man yukrahu, da kuma limancin wanda aka ƙi, mana ba a so, aka tilasta mutane aka ce shi ne zai jagorance su. Saboda in yanzu aka ce ba a wani ba a so, to yanzu aka zo aka naɗa wanda ba a so, idan lokacin sallah ya yi, sai ma waɗanda ba sa son sa ɗin sai su ƙi zuwa masallaci, ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Waɗanda ba sa so sai su ce ba su je masallacin ba. To kaga shi kenan sai a ce wancan masallaci wannan an yayye an koma wannan masallacin, ko kuma he yayi su zo su sai sun gama su ma su zo su yi tasu. To da haka shine ba a son limancin wanda ba a son sa. To amma yanzu kaga da yake sai ga limamin shi ake so, amma inda za a ce an je irin jarabawa nan da ake yi, sai ga wanda ake so a yi a garin sai ga ba shi ba ne, wani yaro ne, wani haka ne zai ci, sai ga an ciwo an naɗo shi ne liman. To amma mu idan aka naɗa irin wannan, aka ce an je an naɗo shi, an yi ce wannan shi ya ci jarabawa kuma yaro ne, to sai mu gaya musu mu ce yanzu dai abin da za muke ba shawara mu dai a nan gundumar hakimin Aujara, abin da mun za mu ba shawara shine, to kaga an naɗa ka kai ne liman, to yanzu abin da za ka fara iya sallah da iya sallan juma'a za ka fara yi, ka je ka yi. Amma shi wannan babban limamin da bai ci ba, to raɗin suna Da ɗaurin aure da sallan jana'iza da addu'ar uku da bakwai da sauransu, ka ƙyale ma. In ya jawo ka, sai ka shiga, ka ba shi girmansa, ko?
Na'am.
A hankali a hankali sai ku saba ku dinga yi tare, har ya dinga tura kama yana yi, har kuma ya zo ya barka ma ka dinga yi. Ko ba ka ba ne ba?
Na'am.
Saboda su mutanen gari sun fi sanin darajarsa a kanka. In ka ce za ka yi jayayya da yi, to ba za ka ji daɗin masallacin ba kuma. Ko ba haka ba ne ba? Amma in ka ba shi girmansa, wannan ba shi girman da za ka yi, to shine zai sa wannan soyayyar da mutanen suke masa sai ta dinga dawowa gurinka, saboda sun ga kana mar biyayya, ko? Amma an ka takarkare ka ce kai ne kai ka fihi, to sai abin kuma masallacin ma ya ma wahala. Bisa duk inda aka ce mutum yana ya ba na sama da shi girmansa, to na ƙasa da shi ma zai ba shi girmansa. Haka zamantakewa take. Duk malantarka sai ka dinga ganin cewa wanda ka fi ilimi, to shi kuma ya fi ka shekaru. In aka zo fagen ilimi, to dole ya barka. Kai ma aka zo fagen shekaru, dole ka bashi. Ko ba ka ba ne ba? Da haka mai shekaru yanzu haka wani dattijo kafin na zo nan ɗin ya fi shekara 80 ko sama da haka ba. Ina gida ya zo guri na tambaya ya zo, amma ana kan kujera ya zo ya ce zai zauna a ƙarnaci a'a, sai ya zauna a kan kujera. Ya yi min tambaya, na ba ya amsa. To kaga ya girmama ni a lokacin da ya zo tambaya, ko? Ni kuma duk lokacin da na gani ni ma in girmama shi a shekaransa. Kaga haka ya fi, ko? Haka rayuwa take, kai ka girmama ne a girmama ka. In ka wulaƙanta kuma sai ka kai ma ya wulaƙanta ka. To duk wanda ya san yadda makamar rayuwa take, to zai zauna lafiya. Amma in baka san makamarta ba, sai ta baka wahala. Saboda shi dan adam daraja ce da shi. In baka ba shi darajarsa ba, to kai ma ba ka samu taka ba. Wa yakrahu lil khasi, an hana wanda yake fidiyayyen mutum ya ja sallah. Fidiyayye.
Ana samun su.
Dandake shi?
Ana samu.
Ai duk wanda ya dandake dan adam, ai bai kyauta mar ba. Ko kuwa? Kana ganin faɗan taure fa duk tsiyarsa in an dandake shi kenan ya sai i wuni ma bai ci abinci ba. Kuma ni wato da fa an zabga rayin tausayi, kaga an sanya ƙota, an riƙe shi, an sanya marainan nasa akan ƙota, ana ɗagawa, ana rantaɓawa, yana kuka, tun yana kuka ya muryarsa ta dai.
Ya suma.
Kai, Allah ya sauka. Amma yanzu ai ba a yi ko?
A ba a yi.
Eh?
Ni dai kawo zabuwa.
Nan da ƙyaƙyan?
Ana yi, ana sa, ana ba su magi.
Masu awakan da suke da wannan sun yi kaɗan, neman su.
Ok, tamaran sun yi kaɗan. Gaskiya ne.
A dandaka ta bature ake, magi suke ba su.
Ka fi zabuwa? A to haka ne.
Yana rage musu fawa.
In dai zai rage wa ɗan akuya fawa, to ya kamata mutum mai ɗan akuyan ma ya nisance.
Yawa. A mai akuya ba zai sha da yawa kamar wannan ɗin ba.
Eh, to ai yau da gobe kuma. Yau da gobe. Ai kenan yi kafa zabuwa ba ƙaramin illa yake yi ba. To kaga da akwai gidan sarakai yanzu. Sai mutum ya ce matansa huɗu na sunna, sai i wajen 10 duk ƙwarƙwara ne. Ko bai isa ya gamsar da su ba. Amma kuma baya so kuma su je su yi zina. Sai a je a samo bawa kyakkyawa, sai a samo shi, sai a same shi, sai a dandake shi, sai a jefa musu shi cikinsu, su yi ta wasa da shi, shi kuma babu yadda zai, ba zai iya kusantarsa ba. Sai Ta taɓa shi suna jin suna biyan buƙatunsu, amma shi an dandake shi.
An ɗauki alhaki biyu kenan.
An ɗauki, gaskiya ne. Ai ya fi bi ma.
Ya fi bi ba. Biyu an kware shi, su ma matan haka.
Su ma matan haka, gaskiya ne. Yanzu wani mutum ana ce masa Muƙauƙis, sarkin Misira ne. Sai ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kyautar alfadara fara, sarkin Misira a lokacin. Alfadara fara ya ba shi Mariya mace, sai ya ba shi wani mid'am, bawa ne. To ana cewa shi wannan bawan fiɗiyayye ne. To kaga a ce malam in ma yankawa za a yi, da a yi akwai wanda hikare ne ake yanka ake ebe su ko?
Shi ma awakin ma ne har bijimi duk ana yi.
A yanka a ebe, a mera ɗinke?
Ba yanka, ba ɗinkewa.
Zai warke.
Haka za a bahi? Ƙuda ya tabi?
Ba zai bi ba.
Kawai haka za a yanke fatar kawai a zare a yanke, a zare a yanke.
Wasu kuma kusan kwata ake yankewa.
Kawai ayar.
Zai warke da haka, shi kenan.
Amma an gama da shi.
Wallahi.
Ta Allah rufa asiri. Shine wal aglab, aglafi, da kuma mai loɓa wanda ba a yi mar kaciya ba. Ya ce in mutum ya ja ka sallah aka ce ai baya da kaciya, to he ka sake. Bai halatta ya ja ka sallah ba, in ji malam. Amma in baka sake ba ma sallah ka ta yi. Ya ce dai bai halatta wanda ba a yi mar kaciya ba, tunda ai kaciya sunnar annabawa ce. Dan me yasa ba a yi mar kaciya ba? Sai dai in irin wa'annan mutanen da suke yammacin nan haka wajen Afirka ta Kudu, wajen Central Africa, su ba sa yin kaciya. Kwanakin baya na ji wata ƙasa guda a gabar ɗin nan, an ce an yi hukunci cewa za a dinga yin kaciya, kuma daga 'yan majalisu za a fara. Saboda kowa ba da kaciya. Amma za su fara kaciya, kuma 'yan majalisu da kansu za a fara yi don ƙasar, don duk ƙasar su ɗauka cewa abin ya zama doka. Kaga yanzu mutum yanzu da kana ji kana gani, Waye zai ma kaciya in ba a yi ma ba yanzu?
Ya sauka.
Ko muna kuma ɓangaren Gwaza ɗin nan daɗin da ya
Eh, haka su ma nan ba? Su ma ba sa yi.
Duk Gwaza na ainihin.
Sai dai in ba ka da rai ko kuma an samu ƙarti sun riƙe ka. Amma hiwon zamun da zai maka, in ya tahi ba, in ya tahi da, in bai tahi da jini ba.
Ai akwai na'ura malam.
Eh.
Na'urar tiyata za su musu sai a yanke kawai.
Eh, haka ne.
Ba zai ji ba ma.
Eh. To ai, ka buɗe ka zuba mutum idanu. Eh, shi ne abinci a yi, tunda an yi an ɗauke ka.
Marasa lafiya ma da ake musu fiɗa, an ba da wani dabara ba, ya ba zai yi ba. In ka yanka mutum ya ji zafi, ai ya warke tuni ya buge.
Ƙwarai kuwa. Ya zai ƙwace tuni, zai ƙwace, gaskiya ne. To shi ma haka, in aka ce ma wannan mutumin ba shi da kaciya, to kar ka bi sallah. Wal ma'abuni, da ɗan daudu. To dama ɗan daudu ka taɓa ganin limami? To sallar ma yana yi ne bare ya jata? To shi ma ɗan daudu ba zai ja ka sallah ba. Aka ce maka wannan ɗan daudu ne, to sake limami. Wa majhulul hali, da wanda ba a san halinsa ba. Ba a san shi ba, ba a san halinsa ba. Baƙo ba a san halinka ba kenan ko?
Sai dai baƙo zai zo gurin ku ba limanci ba kenan.
Sai kun ga awar.
Kasuwa ai muna bin su.
To ka gani baka san waye mutum ma ya ka.
Wajen limamai 30 ne a masallacin nan na kasuwar mu.
Na Eh.
Kasuwar garin kuwa nan. Kasuwar nan.
Ba.
Ya je har magarba ana jami'i. Tun la'asar.
Kowanne su zo da limamin su.
Wannan sun gama ka samu wani.
Wannan ma suna yi. Kai ma ka bi, wannan ma suna yi. Kai. Kowa da sanda yake da lokaci sannan zai kayasa. Eh, ba lokacin da aka samar bai mar ba. Eh.
Zai fara kofi, kofi da.
Wa waladin zina, da kuma ɗan zina. To ai a Malikiya ne suka ce ɗan zina ba zai limanci ba, amma zai iya yin nafila. Shi yasa zai iya yin nafila, amma ba zai iya a ce ɗan zina limami ne ratibi, an bahi masallaci yana jan sallah kuma ɗan zina ne. Sai aka ce akwai lokacin da wani yana yi ma aka aika aka ce ya daina, saboda ba zai tsira ba. Da ya yi abu da za a ce ɗan zina, ɗan zina ne, kaga sai limancin a dinga a rage daraja, addinin ma ya nema a rage daraja, a ce wannan ɗan zina ne. Duk da shi ɗan zina ina laifinsa? Tunda ai ɗan zina ba hege ba ne ko? Ɗan hegu ne dai, ko ba ga ba ne ba? Tunda shi ba hegen ba ne.
Ɗan hege ba ake ce ba.
Eh?
Ɗan cikin hege da ake ce ba.
Eh, cikin hege ne, hege ne ya yi ko? Eh, wai mai hege ne? Eh, zagi ne ko hege?
Zagi ne kuma.
Eh?
A Hausa zagi.
Wanda ba shi da uba shine ɗan hege, amma hi ɗin ba hege ba ne.
Ba hege ne.
Eh, na?
Ba shi da addu'a.
Eh, gaskiya ne. Ka san akwai wata mace da ta zo ta yi min rufa-rufa a gida. Yaron cikin hege ne, kuma sai aka haife shi, ni ban sani ba. Tunda ni ga ba ko ina nake zuwa ba, in ba gayyata ta aka yi ba ko wani gurin, ba ko ina nake zuwa ba, ina gida. Sai ta zo bayan mun yi sallah, mun yi karatu ma, sai ta zo ta za mu fara karatu, sai ta zo ba mu karatun ba. Sai aka ce ana sallama da ni, wata tana sallama da ni, muka koma gefe, ta ce, "Malam, aure ne a wani gari," ya ta faɗi wani gari. Ta ce aka yi tsiya-tsiya ya sake ni da ciki, kuma na zo na aihu, shi ne ɗan abin da ya aiko bai kai ya kawo ba, shi ne na kawo ma lala a cincinta a yi masa suna, sunansa wane yara. Sai na karɓa, sai na sanar aka yi suna a masallaci. Sai daga baya a gari sai na ji ana cewa Malam Basiru ya raɗawa. Na ce, "To ai ni ban sani ba, ni ai ga abin da ta gaya min." Ni kuma aiki ne ke da abin da aka gaya mini. Ba sanin me aka ne ba. Aka ce, "A malam, kaga Malam Basiru ne ya je ya raɗa mata sunan." Wallahi haka ne. Kuma yaron ba shi da uba, ba ɗan aure ba ne. Kuma muka zo har a masallaci ma muka yi mara.
Ai ba shi ba laifinsa ba ne.
Ba laifinsa ba ne, haka ne, gaskiya ne.
Za a yi masa sunansa.
Amma yanzu suna da yawa waɗannan yaran a ƙasar nan.
Sun ɓaci. Ai sun kusa su fi yawa.
Wani dama a titi aka same shi, wani kuma a titi aka same, a titi aka haife shi, wani kuma a titi aka same shi, aka je aka samu.
A hakan ma suna kashewa.
Eh, wani ma suna kashewa ƙwarai. Kwanakin baya wata ba ta jefa wani a rijiya ba a garinmu? Aka jefa a rijiya, aka zo aka tare yaro na challa kuka, aka je aka ɗauko shi.
Ko wannan kududdufin nan na Jahun, duk sanda aka yi sun su an samu.
Ƙwarai ku, kwanan nan ma an ce an yabo ko kayi wa huɗu na jarirai kawai za ta shi ka san in an kashe, in ta kashe shi, kaga fa ta kashe shi, to in ta farka cikin, to in aka tsinduma yaro ya tafi kenan. Amma in ba a farka cikin ba ya taso sama. Eh?
Bayan an kashe ɗin ma.
Yawwa, in aka fasa cikin, to in ya nutse ya nutse kenan.
Ai ba zai ɗau iska.
Eh, amma in cikinsa yana nan, to cikin zai yi ƙato ne, na haka kuma ya taso sama ya dinga yawo. An yi sa Kwarawa haka suke yi. Wani Bakware ne yake gaya mu a wannan rigimar da aka yi, ya ce ai in dai suka yi kisa, Su Kwarawa abin da suke kenan. Na haka a gane, aka kasa gane nawa ne. In suka kashe mutum suka fasa cikinsa suka watsa shi a ruwa, kenan. Ƙasa zai yi. Ku kuma yadda ku tafi can kuna neman sa, zai taso sama. Shi ko yayi ƙasa. Yana ruwa.
Sai dai kifi ta girma kawai.
Sai dai kifi ta girma, ana zuwa ana kamuwa suna cin mutane. Yana cin mutum. Ƙwarai ko da hi da gafiya ai kaga.
Ai mai rai ma ci yake. Dan dai gurin kifi ne ka sa kawar ka zai ka cin.
Yanzu wata makabarta da muka kai wani mutum na ga ramukan gafiya. Kai, wannan bayar Allah da renin wayo take. Kuma he ta cinye, he ka kai dan uwanka ko babanka ko kaninka ta cinye hi, kuma ka je ka kama ta, kai ma ka cinye ta. Kaga dan uwanka ya dawo cikinka.
Aiki kenan.
Yiwa kiwa haka take ko? Gaskiya ne.
Saboda in ya samu mutum ya mutu ba ɗauke shi ba, cinye shi zai.
Cinye kawai ya samu abinci.
Duk musun ta kai su kame su kawo mutum.
Haka ne, gaskiya ne. Duk abin da yake cikinsa naman mutane ne.
Wani kaka na wani da daddare ta cinye ya kwana 100 a nan a yawan gaidi.
To.
Lokacin da aka samu idan nan haka kifi ya cinye.
Allahu akbar. Akwai wannan ma,
Wani abu na nufin kwali.
Akwai mutumi na ma, Malam Kaila, mutumi na. Malam Kaila, ina jin shi ma ai haka ne ko? Amma kifin bai fara ci ba aka gani.
A shi wannan kifi zai da cinye mana bango guda.
Duk da ya cinye.
Wannan ya cinye fuska guda har nan haka.
Ya muntsine ta.
Kifi ya mamaye masa ita.
Kuma yanzu haka an ebo kifin kuma an cinye su suma.
Kifi ai ba labarinsa.
Wal abdi fil faridati, haka bawa ma ba zai ja mutane sallah a farilla ba. Shi ma an hana an ya kuna imaman ratiban, an hana shi ya zama shine limami ratibi. Bi khilafin nafilati, sabanin nafila, dan zinan ma zai iya jan sallah. Fa inna la takrahu bi wahidin minhum, ba a hana ɗaya daga cikin wayannan mutanen ya ja sallar nafila ba, amma banda farilla. Wa tajuzu imamatul a'ma, amma limancin makaho ya halatta. Makaho ya halatta ya ja sallah. Wal mukalifu fil furu'i, da kuma masu wanda suka yi saɓani a hukunce hukunci, kamar wanda mazhab dan mazhabar Malikiya ko da Shafi'iya da Hanbaliya da Hannafiya ko. Wal anini, to kuma an dawo hallau. Wal anini, da kuma wanda ya tahi daga aiki, ma'ana wanda ya, me ake cewa ne inkiyar, wanda ya daina aiki, ma'ana wanda al'aurarsa ta daina motsawa. Ya ake cewa da Hausa?
Da Hausa muna iya ce masa ba shi da lafiya.
Su ko mata ai in suka ce mata ba namiji ba ne suke cewa ko?
Mu ya ɗan saye masa.
Ewa, mu he mu sai mu ce bai da lafiya.
Ko kuma sai ba namiji ba ne a faɗarsa.
A faɗa su ba? Ai wata mace ta zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, ya Rasulullah, ina auren Rifa'a, shine mijinta. Saboda haka sai ya sake ni saki uku. He na auri Abdullahi bin Zubair, ya ta aure shi. Ta ce, ya Rasulullah, shi kuma mijina wanda ya sake ni saki uku, kaga he ta yi aure, ta aure wani mijin ko? To hi sabon mijin da ta aura, shi ne ta ce, ya Rasulullahi, yadda ka san bakin zanen nan nawa, haka ta yi, haka yake. Sai ko ne ce, kai, amma ko nan baki da kunya, a gaban annabin kike faɗar haka? Wai mijinta kaman bakin zani yake. Eh? Bakin taguwa ne shi, baya motsawa. Ya ce, wato so kike ki koma gidan mijinki ko?
To ai ba za ki koma gidan mijinki ba sai mijinki na biyun ya sadu da ke. In bai sadu da ke ba, to a wannan auren ba ki koma gidan mijinki na farko ba. Idan mace mijinta ya mata saki uku, ta je ta yi wani auren, to in dai bata bari wannan mijin ya sadu da ita ba, mijin na biyun, to fa bata koma gidan mijinta ba. Wannan saki ukun bai ruguje bai nan. He sabon miji ya san ta ya mace, sannan za ta koma gidan mijinta na baya. In kuma a wannan ɗin ɗaya ya higa, kaga abu ya zama an ji ko aiki ko wani ma he matarsa ta kawo ya ƙara, ta ce ya Rasulullah, ba namiji ba ne. To shi mutumin da ya taho, da aka ce ai matarsa ta kai ƙara cewa shi ba namiji ba ne, sai ya taho da ɗansa. Sai da ya zo da yayansa, sai Annabi sallallahu alaihi ya ga wani yaro ya yi kama da shi. Ya ce kai, wannan ba ɗanka ba ne? Ya ce ɗana ne. Kaga ƙarya take kenan ko? In ba namiji ba ne, yau za ka haihu?
Zai zo da zuriyarsa.
Sai dai bambanci.
Ana samun jinyar daga baya.
Sai dai bambanci tsakanin mutumin da ya san ba zai iya kusantar mace ba kuma ya auri amarya, to wannan za a bayi shekara guda ya iyo magani. In bai maganti ba, to ya sake ta.
An ba shi gab kenan.
Eh.
Da tsawon shekara ita ma ta yi haƙuri a kawai.
Yauwa, in amarya ce kenan, amarya ta zo ta tarar da mijinta ba zai iya kusantar ta ba, to an ba shekara guda ya je neman magani. Amma idan suna zaune da matar shekara da shekaru, kuma suna da 'ya'ya ma, kuma sai aka samu akasi kuma ya dawo bahi da lafiya, ta bakin naka ko da ya dawo bahi da lafiya, to wannan kuma idan ita ta ce ba ta son zama da shi, amma zai je ko shekara da shekaru ya je ita neman magani ya samu. In kuma ta ce ba ta iya zama ba, ya sauke mata.
Kuma sai haƙuri shi kenan.
In ta haƙuri shi kenan. To wal anini, mutumin da ba shi da lafiya ko kuma wanda yake da matsala, sha'awarsa ba ta tashi. Wal mujazzim, da kuma wanda yake da cutar ƙurarraje haka da ko gyambo, shi ma zai iya jan sallah, illa an ya shitar da jizamahu, sai dai in gyambon yayi tsanani, ƙurajen da suke jikinsa ɗin duk suna ruwa, gyamban nasa zai iya cutar da wanda wa ya durru biman kalfahu, zai cutar da na bayansa, to bai halatta ya ja sallah kuma suna jin warin gyambo ba, ko bai kamata ba. Fayunaha anhum, sai mana ya janye jiki daga cikinsu ya koma gefe, wani ya ja sallah ɗin. Mu tsaya nan ko? Saboda akwai kalmomi wasu iri daban. To abin da muka faɗa daidai, Allah ya muladan wannan muka kuskure, Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Malam, akwai tambaya.
Na'am.
Malam, maganar da aka yi, wannan mutumin da kuka san iya zina ya ja ku sallah. An ce ba ta yi ba kenan, mutum ya sake kenan.
A'a, tun da dai abin ya wuce.
Tunda ka sani, in dai ka sani ne.
Eh.
Ka san.
Gaskiya ne, amma yanzu dai ba za a sake ba, sai dai a koki gaba. Tunda ta yi yawa ko?
Gaskiya dai.
Gaskiya ta yi yawa.
To Allah ya samu dace.
To an mar kamun da shari'a ta ce kuma malam baka tambaya ba.
Eh?
An mar kamun da shari'a ta ce.
Ai, o kamar ya ba? To ai yawwa, haka ne mana. Ai ba a kama shi yadda shari'a ta ce ba ko? Ko ba haka ba ne ba? Shari'a ai ta ce ga yadda za a yi ai dan ai wannan dankar ko? To kaga ba a yi mar wannan kamun ba, to kaga har yanzu zargi ne kenan ko?
Sai an kawo shi.
Eh. Ai to wani ya ce ya Rasulullah, yanzu idan na zo na tarar matata tana zina ita da wani, Ya zan yi? Ce ya ka je ka tafi neman heda. Ai kan na dawo ya tahi. Ya ce a to ya ka zo ka heda, in ba ka da heda ya ma bulala 80. Eh.
Ya dawo ƙasa.
Wani ko ya ce ai idan na gani tana yi, to ai shi ɗin hede kwan alayra. Eh, ɗaya ce to ita fa, wane ne ya ma laifi a cikinsu? Eh? Waye ma laifi a cikinsu? Eh.
Ni a gona kowa ma mai laifi ne, don sai da ta yadda da shi da ya da bata ba shi haɗin kai ba kuma zai.
To ai ne su laifin ta.
Ya haka ne. Ita ce babbar.
Ita ce babban ne.
Shi laifinsa da ya taya.
Yawwa.
Ita kuma laifinta da ta sallama.
Duk da haka wani ta bayan wancan a sai neman rauni.
Eh. Wani ya ce ya yi mara rauni.
Zan bar ya tafi haka ba.
Ya bashi da heda.
Ana musu a ce bai yi ba, bai yi ba. Ai sai dai masa rauni. Kuma san wanda rai yake yanzu.
Eh. Ka gan shi.
Ka sani ne ko wannan.
Eh. Na'am. Tabɗi.
Wato abin da aka yi, a duk lokacin da mijinta zai ɗan zage rihinsa na kasuwanci kwana 2, 3 ya dawo, sai wannan mutumin sai ya zo ya tuntuɓe ta, sai ta ƙi. In mijinta ya dawo ta karanta masa. Sai da aka yi wajen sati guda ana duba, sai ya ce zai tuntuɓe ta a gari, amma sai ya ƙi yin kasuwancinsa. Sai ta ce in kai masa haka in ya ƙarar ka, sai ya zama mu ne masu laifi.
Gaskiya
ne. Sai shi amma ka ɗauki haƙuri ka bani umarnin za ka tafi. Mutumin ya je da kunnensa, ka nuna ba za ka dawo ba. Ka riga shi dawowa, akwai plan ɗin da za mu haɗa, zan ajiye ka haɗa da shi kuma zai in na zo zan nuna zan yarda da shi kawai sai in kulle ku a ɗaki kai da shi kuma sai a tara mai.
Tabɗi.
Ko mutumin haka aka yi masa.
Amma an hautsina matsa.
Rana ta Litinin kuma aka yi, ni kai na aka kawo mutumin.
Eh.
Saukar ta a gaban sarki.
Bai wannan ba ta yi.
Aka kawo shi aka karanta masa da kansa ya faɗa. Ya ce an yi haka ko ba a yi ba, matar ta faɗa, ya ce an yi.
Amma kuma matan nan ya kamata mijin nan ya karya mata kiyiya. Ai su wata duk kyautar da zaka ba su ai kar ka yi musu kiyiya.
Kiyaye ce ba za su.
Eh.
Malam, aka tattara hukunci daga nan dai ba a kashe shi ba, aka zartar har kyawa.
Tab, amma fa wannan ya kamu.
Muka baro gari ba mu san kuma abin yadda zai kare ba wannan.
Gaskiya ne.
Amma idan zauren mai garin da muka kwana da shi muka kwana a ɗan
Tashi hankali.
Gaskiya ne.
Ita ba zan bashi simple haka ba.
Wannan ya nanata dole sai ya tabbatar ya yi.
Suturarsa dai ba mu kasa
Eh?
Ba kowa haka yake.
Eh.
Sarki ne su to a bani taguwarsa da wannan sai sa.
Au, ba komai aka kawo shi? La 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 la.
Kayansa sai
Ai abin da ya bashi.
Kai kai.
Lokacin nan ta haɗa da mai gidansa.
Kai, amma kuwa. Su ɗan yafa mazani ma.
Ba ya zo da sutura, ai ya ce ma irin.
Eh, haka ne.
Kawai kayansa kuma yana hannun mai gidansa. Ga kuma Lagos ta ce ba ne
Ok, ga ɗan abin da ya ce fano? Ka ji ga ɗan tsiransa a leda mana. Allah ya zama ga wanda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alheri.